Sai da na kwana 2 ban leƙa ƙofar gida ba Sakina ta ce take shigowa, shi ma kayan gyara ta haɗo mini na mata. Wannan ba dan ta matsa ba, ba zan sha komai ba. Musamman ta je gidan Ummu Sultan ta amso mani komai da ake buƙata na kazar amare da uwar nama da komai da komai, duk abin da ta kawo min kuma ina amfani da shi. Sannan abinci daga Yaduko har matar Baba Sale suna saka mini sai na ci na ture. A ɗan kwanakin da na yi sosai suka mayar da ni 'yar gata, ko tsinke bana kaudawa, komai yi mana ake yi. Ranar Talata da yamma ina zaune ina tunanin mutanen da ya dace na kira su na faɗa musu bikina ko da ban samu zuwa ba. Lokacin tarewa sai su zo su taya ni murna. Kasantuwar ban da wasu ƙawaye sosai saboda ƙawayen talla da muka yi tun da na auri Habib muka watsar da zumunci, sai sabbi da na yi 'yan makarantar islamiyyar mu, su ma tun da na bar makarantar zumuncin ya yi wahala. Rashida ce dai da Uwale maƙotana su ne ya dace na sanar da su, sai kuma Malama Zainab ɗin ita ma ba ta yada ni ba. Saboda lokaci zuwa lokaci tana kira na a waya mu gaisa kuma ta tunatar da ni muhimmancin ilimi, ta ce na daure na koma. Hakan ya sa na fara kiran Malama Zainab na faɗa mata. Ba ƙaramin murna ta yi mini ba, ta ce za ta zo ranar ɗaura auren. Da muka yi sallama na kira Uwale ita ma na faɗa mata, sosai ta yi murna da addu'ar fatan alkhairi. Rashida ita ce ƙarshen kira. Tana ɗauka ta kwashe da dariya tana cewa, "'Yar halak, ina ƙoƙarin kiran ki, ki riga ni, kati na aika Zina ta siyo mini. Na saka na kira ki don kuwa ina da labari mai mugun daɗi da na guntso na fesar miki. Wannan matar ba kya rabo da gulma, to ni ma ta wacce ta sa na kira ki domin insha Allah ranar Juma'a mai zuwa zan amarce da angona Amir." Kai don Allah, Batul ba na son wasa. Yaushe aka haɗu aka yi komai ba labari sai maganar ɗaurin aure za mu ji kwatsam? To abin ne ya zo a bazata kwatsam domin na kwashi dami a kali. Ta ce, "Eh, wayyo Allah na daɗi, bari dai na tashi na taka, yau abubuwan farin ciki sun riske ni." Ta a bazata, ba ni na sha labari ƙawata, wa kika samu haka da yare saurin sace zuciyarki haka kika manta da huƙubar Habib? Dariya na kwashe da shi, ita ma tana taya ni, sai na tsagaita dariya na shiga bata labari a gaggauce. Rashida ihu ta sa tana kabbara jin gidan da zan yi aure. Ƙawata, na so a ce ina kusa domin wannan farin cikin ba na waya ba ne ba. Wato Allah shi ne kaɗai mai hikima yadda ya sauya lamura cikin ikonsa da buwayarsa. To in gaya miki, Habib ya saki matarsa saki uku, ɗazun nan muka shiga rabon faɗa da uwar Saratu da uwar Habib da ƙannensa suka dambace da zage-zage da tonon asiri. Ashe Habib da ya juya ne shi ne ke da matsalar haihuwa. Yaran Saratu da cikinsa ta shigo gidan. Ke labari dai babu daɗi. Dama dalilin kiran da zan yi miki kenan na gunza miki sai kika riga ni. Nan ta ci gaba da bani labari dalla-dalla, na baza kunne ina jin buwayar Allah. Na tabbatar da alhakina shi ke bibiyar su. Sai da ta gama na ce, "Maman Zina, Allah baya bacci kuma baya taɓa yafa zalunci, kuma shi da kansa ya haramta mana zalunci ya kuma umarce mu da kar mu yi zalunci. To kin ga dai gaskiya ta yi halinta, ƙarshen alewa ƙasa, sai dai na musu fatan Allah ya kyauta na gaba." Amin ƙawata, amma su suka ga aya ganin idonsu kaɗan ma suka gani, kuma a yi dai magani idan tusa za ta hura wuta. Mutane mancewa suke yi da Allah baya taɓa yafa haƙƙi, kuma tun yanzu a duniya yake fara nuna hisabi. Dama shi mugun abin ɗan aike ne, yadda ka aika shi haka zai dawo maka. Allah ya sa mu dace, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin ya rabbi, insha Allah goben Allah ya kai mu ina nan zuwa don zan zo mu fara shirye-shirye ba zama. Cewar Rashida tana dariya, ni ma dariyar na yi na ce mata sai ta zo, sai muka yi sallama tana kashe wayar.
Ranar Alhamis da yamma ina zaune a bisa dadduma na idar da sallah, ina jan wuridin laƙad ja'akum wanda Maman Zina ta faɗa mini da ta zo akan in dage da addu'a tunda ina da kishiya ban san wace kala ba ce. Dole ne na kusanci Ubangijina domin neman kariyarsa da kuma yardarsa akan auren da zan yi. Ina cikin yi sai ga Mu'azu ƙanina ya shigo yana faɗa mini ana nema na a waje, ruga da gudu ya tafi bai jira na tambaye shi na ji ko waye ba. Na san dai Namir in zai zo zai kira ni, kuma tun da na dawo gida bai zo ba, sai waya da muke yi da shi kawai. Tunanin ƙila abokinsa ne ya zo ya yi min magana a kan biki ya sa na miƙe na gyara zaman hijabina, na saka takalmina na fita tsakar gida. Ina cewa ya duk zan leƙa waje ana kirana, ta ce mini to kana na fice. Ina zuwa ƙofar gida sai na hango Habib tsaye daga tsallaken kwatar gidanmu, muka yi ido huɗu da shi. Nan na ji ƙirjina ya buga ganin shi ne mai kirana. Tsoro da fargaba ya cika ni saboda tunanin kowane sharri ne ya kashi gidanmu. Dan an ce dama in mace za ta yi aure sai an samu wani shaiɗan ya shigo ya ka tangarɗa ko saɓani. Wannan tunanin ya sa na yi saurin juyawa zan koma cikin gida. Sai na ji ya ambaci sunana da ƙarfi yana roƙon na tsaya. Magana zai mun ya wuce, ba daɗewa zai yi ba. Dan Allah da ya faɗa ya sa na sauke ajiyar zuciya na juya domin na ji uzurinsa, na ƙi matsawa daga inda na tsaya. Shi ne ya ƙaraso ya same ni, ban iya ce masa komai ba. Na ɓoye kaina ƙasa. Batula, na zo gare ki ne domin neman yafiyarki, don in baki yafe mini ba na tabbatar da hakinki ba zai daina bibiyata ba. Dan Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki yafe mini duk abin da ne miki. Ki yafe wa 'yan uwana domin na san mun cutar da ke sosai, musamman ni da na zalunce ki. Ni ma na yafe maka Habib, ban riƙe ka a raina ba kuma komai ya wuce, don haka zan shiga gida. Ki yi haƙuri ki saurare ni don Allah Batul, a karo na biyu ki ƙara bani dama domin na yi bincike an ce baki aure ba, mu mayar da aurenmu tun da sakin da na yi miki yana a matsayin ɗaya ne. Insha Allah zan gyara dukkan kuskure na, zan faranta miki, zan baki. Dalla dakata, ya kake neman zaƙewa ne daga ka samu na tsaya ina sauraron ka? To ka sani wallahi na wucewa ajin ka Habib. Kai ko maza sun ƙare wallahi ba zan taɓa auren ka ba, gwara na koma ga mahaliccina ban yi wani auren ba. Kuma da kake maganar saki uku ya dawo saki ɗaya. Ina so ka koma ka nemi ilimin addini don na kula har yanzu kana cikin duhun jahilci. Sannan ina mai farin cikin sanar da kai goben Allah ya kai mu ɗaurin aurena ina mai gayyata ka zo ka shaida. Na yi maganar cikin katse masa hanzari na kare cikin gatsali don har yanzu Batular da tana nan, kawai dai duniya ce ta ladabtar da ni. Ina gama faɗar haka na wuce fu kamar guguwa don sosai nake jin tsanarsa da kuma haushinsa. Ban san ya yi ƙare ba don na nuna masa bani da lokacinsa. Habib kam da kallo ya bi ta cike da tsananin shauƙin son kasancewa da ita. Yanzu ne ya ƙara tabbatar da ya cutar da kansa, ya yi wa kansa babbar illar da har ya mutu yana cikin jalabin ƙunci da damuwa. Batul ita ce matar rufin asiri da kowane namiji zai yi burin kasancewa da ita. Dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Ga shi kuɗin da yake burin samu ya same su amma babu natsuwa ko kwanciyar hankalin da zai ci. Malam ya gama cutar da shi, ko da yake shi ne ma ya cuci kansa saboda son duniya. Hawayen da ya cika masa ido ne ya sauka a kuncinsa, da sauri ya share saboda mutanen da suke kallon shi. Jiki ya sanya ya juya ya tafi, sai da ya yi tafiya mai nisa a ƙafa yana kukan zuci da ɗimbin da na sani kafin ya tari Napep ya wuce gidan Umma. Tun da ya koma yin rayuwa gidan Umma komai nashi ya sauya, sai yawan mafarkai da yake marasa daɗi. Hakan ya sa shi yanke shawarar neman gafarar Batul don tabbas ya san ya cutar da ita. Ƙarin babbar damuwarsa yadda ya samu kanshi Cikin yawan tsananin buƙatuwa ga mace ba shi da matar da zai samu. Sai a lokacin yake jin dama kafin ya saki Saratu ya batta, sai daga baya ya sake ta. Yayin tsoronsa kar wannan matsin lambar da yake ji ya sa shi ya faɗa aikata zina, abin da bai yi da samartaka ba. Gayi shaiɗan ya ƙi barin zuciyarsa da yawan tunani da sake-sake da kuma mugayen mafarkan da zai samu ya kusanci Allah. Gaba ɗaya zuciyarsa ta gushe balle ya tsananta addu'a ya samu sassauci daga gurin Allah. Salloli biyar da suka zame masa wajibi su ne yake iya saukewa, su ma da rabin cikin tunani da waswasi yake yin shi. Da ya isa gida ya samu Umma tana tsakar gida tana tsinke ganyen zogale wanda za ta yi musu dambu da shi. Ta ɗago tana kallon shi, yadda ta ga fuskarsa da damuwa ta san akwai matsala. Baffana, wai ba za ka yakice kanka damuwa ba ko? So kake wani ciwon ya same ka? Dama jiran dawowarka nake mu ji ta ina za mu samu kuɗin da za a yi maka aiki. Sai mu fara shiri don gaskiya ina buƙatar na ga ka dawo walwalarka. Umma Batul ta ƙi yarda na dawo ta dawo ɗakinta, yanzu daga gidansu nake, ta sanar da ni gobe ɗaurin aurenta. Kai ma ka san abu ne mai wuya ta yarda maka, kuma ban da kai ma shashasha ne, ta ya za ta dawo bayan saki uku kai mata? To amma ai malam ya ce za a iya gyara auren. Dala ni ka raba ni da zancen malam, wato duk abin da malam ɗin ya maka baka da hankalinka ka gane annabi ya faku ba ko? To ka ci gaba da bin fatawoyin ƙaryarsa. Kar ka mayar da hankali, ka koma ga Allah. In dai damuwa ce ya ka to ka gama ganin baka gama ganinsa ba tunda baka tsai da imaninka ga Allah kaɗai ba. Shiru yana sauraron ta ya makasa cewa komai, ta ci gaba da cewa dama ita Batula mara tunani ne, mara tunani ce irin ka da za ta yadda ka aure ta. Ai ni na ji mata daɗi da auren da za ta yi, Allah ya haɗa ta da miji na gari ya tabbatar mata da alkhairi. Amma dai ta ce ta yafe maka ko? Ya ce eh, ta yafe. Ta ce to alhamdulillah, abin da dama muke so kenan. Yanzu sai ka mayar da hankalinka kai ta istighfari, ka kuma yi ƙoƙarin dawo da walwalarka ka samu ka koma gurin aiki. Insha Allah in dai kai taubatun nasuwa to za ka haɗu da macen ƙwarai. Ai ni da zan haƙura da aikin ne sai na dawo nan na ci gaba da ɗinki na, ya fiye mini kawai. Ta ce a'a, ba za ka yi haka ba, ka samu Allah ya baka sai ka ce ba ka so. Yanzu mutane nawa suke neman aikin suka rasa? Hakanan za ka daure ka koma, wataƙila in ka yi nisa da gida sai abubuwa su wanye a zuciyarka. Sannan maganar aikinka da za a yi maka, ina ganin ka saka gidanka a kasuwa ka biya kuɗin aiki, sauran in ya rage ka sayi fili ka samu ka gina nan gaba. To Umma, sai a yi haka, ni ma na fi so a yi aikin don ina saka ran ƙila ni ma na samu ɗa. Ta ce to Allah ya sa, bari na shiga kicin, yamma ta yi kar mu yi daren girki. Cewar Umma ta miƙe ta wuce, shi kuma ya gyara zama ya shiga wayarsa ya soma duba Facebook yana ganin labaran duniya. Cikin dare wajen ƙarfe 10 mararsa ta sako shi a gaba ga annakiya sai gaba ɗaya sai hajijiya yake ji yana neman ɗauki, haka ya buɗe data a wayarsa ya shiga wani yanar gizo na fim ɗin batsa ya soma kallo, abin ba kyan gani. Madadin ya samu sauƙi sai ya ji buƙatarsa ta yi matuƙar ƙaruwa, jikinsa rawa yake kamar zai shiɗe. Ya ajiye wayar ya shiga mayar da numfashi, nan take sai Hibba ta faɗo mishi a rai, ya fara ganin kamar gizonta. Cikin tsananin buƙata ya miƙe ya dafe bango yana cikin yanayi na takura. Sai ga Zainura yarinyar Salamatu da take hannun Umma ta turo ƙofar ɗakin da yake ciki. Don asalin ɗakinsa na samartaka da yake farkon shigowa gidan ya koma da zama. Ta shigo ta dire masa kwanon abincinsa tana cewa Umma ta ce ga abincinka nan, wai ta ga baka shigo ba. Shine ta ce na kawo maka, sannan ta ce ka rufe ƙofar gida.
Da sauri Habib ya juya yana duban ta domin muryar tamkar na Hibba ne ya sauya mishi, fuskar ta ma ya ga ta Hibba ce. Sai ya ce ta zo ta shiga bayansa ta ɗauki botiki ta zuba masa ruwan zafi in akwai a kicin. To ta ce masa sai da ya bari ta shiga bayan ya je ya datse ƙofar ɗakinsa da makulli ya tsaya a bakin ƙofar. Tana fitowa ta gan shi a tsaye, yarinya bata kawo komai ba dan yayan mamanta ne. Kuma a shekarunta da yake 15 zuwa 16 ba ta yi wayan saunin abubuwa ba. Ta zo ta tsaya a gaban shi tana cewa, "Uncle, matsa na je na zuba maka ruwan, bacci nake ji, gobe muna da biki a gidan su babanmu. Da wuri zan je na samu mamana mu tafi tare." Habib kallonta kawai yake yi domin hoton fuskar Hibba ce ke zuwa masa da muryarta. Gashi wani iri yake ji, jikinsa ya ɗauki ɗumi, ga wani zufa da yake ji duk saboda tsantsar jaraba. Sai ya yi kamar ya matsa mata daga gefe, ita kuma ta zo ta shiga kokawar murɗa handle. Sai kawai ta ji Habib ya saka hannu ya matsa bakinta. A zarare ta zaro ido ta shiga kiciniyar kwacewa amma ta kasa. Wani irin duka ya kai wa kanta da hannunsa wanda ya saka, nan take ta suma. Ya kama ta ya ɗauke ta ya saka a kan gado, jikinsa yana rawa. Ita ma ya zame mata kaya. Nan ya buɗe mata ƙafa ya shiga haikewa ɗiyar ƙanwarsa cikin gushewar hankali. Tun yana yin abin cikin yanayi na hankali, nan ya ga abin fa ba zai wuce ba, ya koma hauka. Idan muka koma ɓangaren Batul kuwa, wajen ƙarfe 9 da wani abu na dare, Namir ya aiko direban gidansu da kayan da za ta saka kala uku ɗinkakku. Na amsa ne masa godiya, na da cikin gida na shiga duba kayan. Leshi mai mugun tsada fari da ratsin brown kala, ga wani gyala golden brown da kuma takalmi da jaka, sai atamfa mai mugun kyau fari da green kala mai ratsin baki. Shi ma da mayafinsa baki da takalmi da jaka baki. Sai shadda purple ɗinkin doguwar riga an zuba masa aiki da stonework tun daga sama har ƙasa. Sai kuma kaya dai da sauran kayan kwalliya da turare cikin wani akwati guda ɗaya da aka saka. Ina cikin duba kayan kaka ta leko, sai ta zauna ta shiga rangada kuɗa tana washe baki, ta dinga ɗaga kaya tana san barka. Gudar da kaka ta ya jawo hankulan mutanen gida, sai ga sun shigo suna duba kaya sai farin ciki. Suna yaba kayan da suka gama gani sai suka tafi suka bar Yadiko da kaka. Na kalli Yadiko. Waya batun abincin da za a dafa? Ta ce ai baban Kusala ya auno loka 20 na shinkafa da cefane, ga su can a ɗakina. Na ce to alhamdulillah, an faɗa mutane ko? Ki ai tun da aka saka rana muke faɗa, Halima da sauran 'yan uwanki da sassafe za su zo. Na ce to Allah ya kai mu. Sai suka ce amin. Kaka ta ce da safe shadda zan saka, da rana lokacin ɗaura aure na saka leshi. In za a tafi da ni gidan iyayen miji kuma na saka atamfa. Nan ya duk ta ce yayi, nima kuma na yadda ta tsara ya kwanta mani. Haka muka yi ta hira sai kusan 11 muka yi sallama, kowanne ya wuce ɗakinsa. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.